Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacen ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da ran wato dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Wata kotu a Abuja ta dakatar da jam'iyyar PDP daga ci gaba da gudanar da shirye-shirye domin yin babban taron ta da za su fara a gobe Asabar. Yayin da wata kotu a jihar Oyo ta sahalewa jam'iyyar gudanar da babban taron nata da ta shirya. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya musanta zargin sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar YPP. Yayin da 'yan sanda suka gano wata wato wani kabari da aka tone tare da sace gawa a jihar Yobe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Yau dai muna Juma'a 22 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 14 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Wata kotu a birnin tarayya Abuja ta dakatar da jam'iyyar PDP daga gudanar da babban taron ta da ta shirya farawa daga gobe Asabar. Alƙalin kotun ne dai ya dakatar da jam'iyyar daga ci gaba da shirye-shiryen taron har sai sun baiwa tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido damar shiga takara ta neman shugabancin jam'iyyar. Kotun dai ƙarƙashin Justice Peter Lifu ta ce ta yanke hukuncin tare da dakatar da jam'iyyar daga gudanar da taron. A cewar ta, ta dakatar da su har sai sun baiwa tsohon gwamnan jihar Sule Lamido damar ci gaba da wato shiga cikin jerin 'yan takarar. Dan za a iya tunawa dai Sule Lamido shi ne ya shigar da ƙarar a gaban kotu wanda ya ƙalubalanci taron bayan da jam'iyyar ta hana shi tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar. Kotun dai ta bayar da umarni domin siyarwa da Sule Lamido fom ɗin takara da kuma ba shi damar yin takara a cikinta. Sai dai ana wannan ne kuma wata kotu a jihar Oyo wato ta sahale tare da tabbatarwa jam'iyyar PDP ci gaba da shirye-shiryenta domin gudanar da babban taron da ta shirya. Jam'iyyar PDP dai ta shirya gudanar da babban taron nata a ranar wato a gobe Asabar da kuma jibi Lahadi wanda za ta yi a Ibadan a jihar Oyo. Babbar kotun jihar Oyo ita ce ta sahale domin jam'iyyar ta gudanar da taronta wanda za ta yi wato za a fara daga gobe Asabar. Wakilan jam'iyyar PDP a Najeriya sun fara sauka a Ibadan ta jihar Oyo yayin da za a fara babban taron a gobe Asabar. Jam'iyyar dai ta tsara gudanar da taron a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba da muke ciki, wanda za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar a mataki daban-daban. Tun a ranar Alhamis, Ibadan ta fara samun baƙi duk da umarnin kotuna daban-daban da suka bayar da umarnin dakatar da jam'iyyar daga gudanar da taron. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar kamar tsohon shugaban majalisar dattawa a Najeriya Bukola Saraki ya shawarci jam'iyyar da kar ta wato da ta dakatar da babban taron, wanda ya ce jam'iyyar na iya fuskantar matsala a nan gaba. Kotuna daban-daban ne dai suka bayar da umarnin dakatar da babban taron wanda aka shirya farawa daga gobe Asabar. Sai dai jam'iyyar ta samu umarnin kotu a jihar Oyo da ta sahale ci gaba da shirye-shiryen da kuma baiwa INEC umarnin sa ido a yayin zaɓen. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da shirye-shirye domin gudanar da babban taron a gobe Asabar da jibi Lahadi.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya musanta zargin sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar YPP. Gwamnan ya ce ba shi da niyyar sauya sheƙar daga cikin jam'iyyarsa ta PDP. Daraktan yaɗa labaran gwamnan Gyang Bere shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce wasu labarai ne da suka dinga yawo a kafofin sadarwar zamani cewar gwamnan na shirin ficewa daga jam'iyyarsa ta PDP tare da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar YPP. A cewarsa wannan shifcin gizo ne kawai, labari ne mara tushe balle makama. Sanarwar ta ce gwamnan ya mayar da hankali ne a yanzu wajen gudanar da wato da ayyuka ga jama'ar jihar yadda za su amfana. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ma an yi ta musayar kalamai tsakanin gwamnan da jam'iyyar APC wanda suka ce yana shirin komawa cikinta. Sai dai a lokacin gwamnan ma ya musanta tare da sake jaddada aniyarsa na ci gaba da tsayawa a cikin jam'iyyarsa ta PDP. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Janar Buba Marwa mai ritaya a matsayin shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA. Shugaba Tinubu dai ya naɗa Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya a matsayin shugaban bayan da ya yi aiki da wato tun daga shekarar 2021 wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi. Buhari ya yi aiki da shi a baya a matsayin shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan kawar da shan miyagun ƙwayoyi tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020. Sabon naɗin dai zai tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar har zuwa shekarar 2031. Marwa ya kasance tsohon gwamnan jihohin Legas da Borno a mulkin soja, ya samu horon soja a makarantun sojoji, ya kuma riƙe muƙamai daban-daban a ɓangaren tsaro. A wa'adinsa na farko NDLEA ta yi samu manyan nasarori ciki har da kama masu safarar miyagun ƙwayoyi sama da 73,000 da kuma ƙwace wato ƙwayoyi masu nauyin fiye da kilo miliyan 15. Haka kuma hukumar ta gudanar da manyan shirye-shirye kan wayar da kan jama'a game da illolin shan miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Shugaba Tinubu a saƙon da ya wato a saƙonsa ya sake bayyana sake naɗin Marwa a matsayin tabbacin gamsuwa da jajircewar Marwa wajen yaƙi da fatauci da amfani da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Sanarwar dai wadda mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a yau Juma'a. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 da ma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali. Gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Wato rundunar 'yan sanda a jihar Yobe Ta gano wani kabari da aka sace wata gawa a jihar. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce lamarin ya faru, wato sun samu labari daga wani mai suna Wakili Gambo da ke wato garin Jakusto, wanda ya sanarwa da jami'an 'yan sanda cewar an haƙe wani kabari a maƙabartar Makwalla a jihar. Mutumin dai ya sanar da jami'an ne da misalin ƙarfe 11 na safe a ranar Alhamis. Bayan samun labarin ne kuma jami'an suka tashi suka bazama zuwa wajen da lamarin ya faru. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Dungus, wato Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da cewar bayan isa wajen suka gano an haƙe kabarin tare da sace gawar da take ciki. Sai dai tuni aka fara gudanar da bincike domin ganin an gano waɗanda suka aikata hakan. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Emmanuel Ado ya yi alawadai da faruwar lamarin, wanda ya buƙaci al'umma da su samar da kyakkyawan kwamiti ta yadda za su dinga kula da maƙabartunsu. Sannan kuma ya ci gaba da wato ya jaddada cewar za su ci gaba da aikin kare rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. A nan ma dai rundunar 'yan sanda a jihar Kwara sun daƙile wani yunƙurin fashi da makami da garkuwa da mutane a jihar. Sannan sun kama wani da ake zargi da kitsa harin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar wato Adetuwo Ejire Adeyemi ita ce ta sanar da haka wata sanarwa da ta fitar. Ta ce wani mai suna Abdulaziz Ishaq shi ne ya sanarwa da faruwar lamarin da misalin wato a ranar 10 ga watan Nuwamba da muke ciki. Wani abokinsa mai suna Adekoya Opeyemi ne ya ɗauki hayar wasu mutane da nufin kashe shi tare da sace motarsa ƙirar Honda Accord 2013. Ta ce bayan samun labarin ne kuma jami'an suka yi gaggawar kai ɗauki, sannan suka samu nasarar daƙile shirin. Wani da ake zargi Adekoya yana hannun jami'an tsaron a wajen, wato ya shiga hannun jami'an tsaron a wajen da suka tsara zai karɓi motar. Zuwa yanzu dai jami'an na ci gaba da gudanar da bincike a kansa. A nan kuma rundunar wato sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram tsagen ISWAP 9 a jihar Borno. Dakarun Desert Sanity su ne suka kashe mayaƙan yayin artabu da 'yan ta'addan a yankin Yanaga Ari a ƙaramar hukumar Mafa ranar Laraba. Sanarwar da dakarun suka fitar sun ce sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da harsashi mai yawa. Wannan dai na zuwa ne bayan labarin da soji suka sanar cewar sun kuɓutar da wasu matafiya masu yi wa ƙasa hidima sama da 70 da suka maƙale a cikin daji. An tseratar da masu yi wa ƙasa hidimar ne bayan da motarsu ta lalace a jihar Borno a ranar Laraba. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon abokanan aiki, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.